Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci, insha Allahu ta'ala a yanzu a taƙaice kuma duba da kasancewar a ƙurewar lokaci, za mu tattauna game da batun wato ko ɗaukewar manhajar Facebook da WhatsApp tare da Instagram duf'atan ba tare da wani sanarwa daga kamfanin ba ko kuma nuna wata alama da ta iya bayuwa ga ɗaukewar network ɗin. Kawai katsahan sai aka wayi gari babu su, ga su dai, amma duk wanda yake so ya yi connecting kowanne zai ke processing, amma a ƙarshe ba zai ci nasara ba. To wannan abu ya faru da yawa, mutane sun zaci ko matsalar ta faru ne a iya gida Najeriya. To kuma sai gashi rahotanni sun zo mana daga ƙasashen waje cewa abin ya shafi ko ina na faɗin duniya ne. Kamar da jaridar Daily Trust ta ruwaito wannan labari cewa duk duniya ne ta ruwaito hakan. Sannan kuma na ga wani rahoto, duk da yake ban ga na Facebook ɗin da kansu ba, amma bayan su kansu Facebook wannan matsala ta faru, sun bayyana a shafinsu na Twitter a inda suka nemi uzuri daga mutane game da wannan ɗaukewa ta waɗannan kamfanoni uku, domin kun san dama duka nasu ne, domin da a Facebook kaɗai suke da shi, suka sai WhatsApp kuma suka sai Instagram. To sun fito sun yi magana kamar da na gani a wani rahoto, suna masu neman uzuri ga mutane cewa su ma matsalar hakan nan ta zo musu ba zato ba tsammani, amma suna iya bakin ƙoƙarinsu don su ga ainihin wato sun shawo kan ainihin wato wannan matsala. Da zarar sun samo kan matsalar, wannan manhajoji za su da su ci gaba da aiki, inda suka ainihin nuna rashin jin daɗinsu tare da bawa al'umma haƙuri. To wannan shine abin da ya faru. Ga wani ma yana cewa a Qatar ma no network, kaga ta iya kenan gaba ɗaya ma a ƙasar Qatar network ya ɗauke. To gaskiya na faɗa akwai izina kuma akwai abubuwa da yawa da za mu iya tunani su suka jawo ɗaukewar network ɗin. Amma game da izina, ya kamata a matsayinmu na masu imani mu ƙara tsoron Allah subhanahu wata'ala. Duk wannan abin da ake a duniya yanzu da wannan network ɗin ake takama, da waɗannan duk irin yadda ake zub da jinanan musulmai a duniya, ana ta takama ne da waɗannan kayan kimiyya ɗin na zamani. To wannan kaɗai izina ce Allah ya nuna in ya so yana iya tafiyar da waɗannan abubuwan lokaci guda. Domin wannan dai a kayan na zamani, na'urar sadarwa ta zamani da kafafen sada zumunta na zamani, ai da babu su. Har yanzu maganar da muke waɗannan ban san wasu abubuwan ba, amma dai irin su WhatsApp, su Facebook, ya zuwa yanzu ba su kai shekaru 30 a duniya ba. Har yanzu maganar da nake watakila a ce sa iya dosar 20 haka. To amma kuma ba su kai 30 ba. Kun ga kenan da babu su aka samu. To ubangijin da ya ba da dama a samar da su, in ya so yana iya tafiyar da su. Wannan kuma zai samu gaskata abin da ainihin wato malamai suke faɗi cewa idan Allah ya kai mu ƙarshen zamani, a duk wani salo na faɗa da sai an daina, duk wata na'ura da menene, sai an koma irin yaƙin da da ake, sai an hau jaki, sai an hau doki, sai an hau kwale-kwale, sai an yi amfani da takobi, adda, kibiya, mashi. To wannan yana nuna ma eh lallai haka mai yiwuwa ce, duk wannan fasaha ɗin za su iya tafiya. Za a iya waye gari ga ƙarfen bindiga amma ba ko an sa alburushi ba za ta harba ba. Wutar lantarki babu, balle a sami yanar gizo. Duk wannan Allah mai iko ne akan yi wannan. To wannan kaɗai ya isa ya zama izina ga waɗanda suke ainihin fakewa da waɗannan kafofi wajen saɓon Allah. To ubangijin da yake da ya halicce su zai iya karɓe su. To kamar yadda kuka ga an ɗauke network ɗin nan ba zato ba tsammani, haka Allah in ya so zai ɗauke ran mutum. Ina 'yan matan TikTok da 'yan iskan gari da suka ɗauki social media wajen baje kolin iskanci da tsiraici. To ga alama nan Allah ya baku, yanda aka ɗauke network ɗin waɗannan kafafe mai sauƙi ne a ɗauke rayukanku, kun shirya ko ba ku shirya ba. To muna roƙon Allah ya sa mu cika da imani. Da haka wannan alama ce mai girman gaske da ya kamata mu lura da ita. To abu na gaba, ta iya yiwuwa ɗaukewar network ɗin da sani na su kamfanin Facebook ɗin da ainihin da dai wasu kamfanoni ta iya yiwuwa. Akwai wani babban dalili wanda ban ji wani ya ambace shi ba, amma iya hangen nesa na.
Yana iya zama dalili. Kun san cewa a yau ne fitaccen mai ɓatanci ga manzon Allah, wanda ya shahara wajen yin zanen ɓatanci ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya rasu, wanda ya ƙone ƙurmus a cikin mota tare da jami'an da suke bashi kariya, kamar da muka kawo muku a wani rahoto ɗazu. To wannan abin shi ma akwai alamar tambaya. Ya aka yi network ɗin ya ɗauke na waɗannan kafafe, waɗannan manhajoji a ranar da wannan la'antaccen mutum ya rasu? Wannan ma ya ba mu tuhuma. In muka haɗa abin za mu ga akwai tuhumar cewa ta yiwu sun yi haka ne domin nuna jimaminsu da alhininsu ga mutuwar wancan mutum wanda watakila yake hidimta musu a wajensu, domin kafaran duniya da yawa suna jin daɗi su ga ana aibanta fiyayyen halitta ko ana yin abin da zai ciyar da musulunci baya. To wataƙila don su nuna jimaminsu ga mutuwarsa ne suka dakatar da waɗannan manhajoji na zuwa wani lokaci, daga bisani kuma sai su dawo da su. Wannan zato ne nake, kuma ta iya yiwuwa ya zama haka, ta iya yiwuwa ya zama ba haka ba. Amma babu shakka zato ne da zai iya shiga cikin jerin tuhumomi da kuma hasashe da za a iya yi game da dalilan da suka sa network ɗin ya ainihin wato ko ɗauki. To yan uwa, wannan shine abin da ya faru a yau, kuma duniya tana cikin alhini. A abu na gaba da za mu ƙara ɗauka na izina shine yaya za mu rayu bayan ɗaukewa social media. Idan aka waye gari ba network gaba ɗaya, ba damar ka hau Facebook, ba damar ka hau Instagram, ba Telegram, ba YouTube, ba kaza, ba kaza, ba wata na'ura da zaka buɗe wani inji ya kai ka wani fili da zaka iya haɗuwa da wani ɗan uwa ku gaisa ko ku tattauna, yaya al'umma za ta rayu? Za a koma rayuwar baya, rayuwar da ba wayan ma kwata-kwata a hannun mutane, ta iya wa kiran ma ba za ka iya yi ba. To in an koma wannan rayuwar, ya mutane za su rayu bayan an ɗanɗana wa mutane wannan zuma ta waɗannan abubuwa waɗanda suke kunshe da alkhairai da kuma sharri, waɗanda suka sauƙaƙe wa mutane abubuwa da dama, suka ainihin wato zo da abubuwa da dama na ci gaba ga rayuwar 'yan adam? Babu shakka rayuwar da mutane za su yi rayuwa bayan ɗaukewar network gaba ɗaya rayuwa ce mai ƙunci, rayuwa ce mara daɗi, domin duk waɗanda suka saba da network a yanzu, to rayuwar tasu za ta iya shiga damuwa. Baya ga haka, za a samu asarar ɗimbin dukiya. Kama daga lokacin da network ya ɗauke, kusan a iya zato na kimanin awanni 4 kenan zuwa yanzu, shi kansa kamfanin Facebook an ce ya yi asarar dala miliyan 7, dala miliyan 7 ne nake kyautata zato ya yi asara. Kaga biliyoyin kuɗi ne, kuɗaɗe ne masu yawan gaske Facebook ya asara a cikin ɗan wannan takin. To akwai kamfanoni da dama, akwai hanyoyi da dama na hada-hadar duniya waɗanda ake gudanar da su a yanar gizo, kamfanin sadarwa da sauransu. Duk idan aka ce network ya ɗauke, ba yanar gizo, babu shakka za su ainihin wato tafka asara, asarar da Allah kaɗai ya san iyakarta. Sannan za a samu dubban mutane waɗanda suke sana'a ta wannan hanya ɗin sun dawo ba su da ainihin aikin yi. To babu shakka wannan musiba ce, ba za mu yi murna da faruwar yankewar waɗannan abubuwa. Yanzu gana ga wani ɗan uwa daga Qatar ya yi comment da cewa ainihin wato babu network a ƙasar Qatar. Yankewa aka yi, ɗaukewa ya gaba ɗaya. In ku har ɗaukewa yi, muna jin tsoron watakila Allah ne yake so ya ɗauke network ɗin duka, ya fara nuna alama. Allah Ubangiji ya kyauta. Kuma abin da ake na ɓanna a duniya, Allah ya cancanci ya hakan. Mai sauƙi ne Ubangiji ya tafiyar da abin da mutane suka fi raja'a a kai don ya ɗanɗana musu mugunyar azabar irin laifin da suke aikata. Dan mutane ba a ɗauki saɓon Allah komai ba a wannan zamanin. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya kawo mana gyara. A baya ga haka, ga wani ma na cewa ko Libya ne, ban kula ba, a yi haƙuri, ba na tare da ainihin hanyar da nake iya ganin sauran saƙonni, sai dai in gani ta saman sikirin a yanzu, in na gani kuma dandanan sai ya ɗauke, amma nakan tsintsinci wasu bayanan. To ƴan uwa, abin da ya kamata mu yi a yanzu shine mu shagaltu da abubuwa masu kyau. Duk da yake har yanzu muna da YouTube, gashi yanzu haka mun sadu da ku muna tattaunawa, muna da wasu abubuwan, ma iya zuwa Twitter a je can a yi hira ko a yi wani abu. To amma wannan ya isa ya ba mu ilimin cewa me ya kamata mu dage dai. Mu shagaltar da kanmu da karatun Alƙur'ani, yawaita istighfari, salatin annabi, ayyukan alkhairi dai da za mu samu lada. Wataƙila ma Allah ne yake so ya farkar da mu mu koma ga zikiri da abin da ya kamata, domin gaskiya waɗannan kafafe sun lalata mutane sama da yadda kuke zato. Ina muku rantsuwa da Allah, akwai wanda a da kullum sai yayi izu 2, 3, in bai yi da yawa ba kenan, 5, 10, amma yanzu ta dalilin social media Ya waye gari sai ya maka wata bai buɗe Alƙur'ani ba. Akwai wanda ya ce min ya fi shekara bai buɗe Ƙur'ani ba. Akwai wanda ya ce min ya samu kimanin shekara 5 ba tare da ya iya zama ya karanta cikakke sura guda ɗaya ba. Yanzu masibar ana yin sallah ana cewa assalamu alaikum, sai ga mutum kafin ya ce komai waya yake fara ɗauko. Akwai lokacin da muka yi sallar asuba, wani saurayi ana sallamewa ya zura hannu ya janyo waya zai fara daddanna. Nace ka ji tsoron Allah, nace sallah fa kai baka da buƙata wajen Allah ne, kai abin da annabi ya koyan mana. Sai sauri mai da ita aljihu. To haka mutane muka zama da waya. Bacci za ka yi, wayar ka tana hannunka kana ta dannawa, sai dai bacci ya raba ku. Ka farka kaga ka danna wayar wani lokacin wata ranga ta nan a gefenka, kana farka kai. Akwai wanda sallar asuba yana faji ana yi, amma ba zai tashi ba sai ya fara buɗe waya ya duba wani abu, sannan zai je ko a makara ne ya samu sallah ɗin. To kaga wannan ai tashin hankali ne, wani abu ne da zai raba ka da addinin ka. Da haka muke kira ga 'yan uwa, wannan ya zame mana eh to ga ɗan uwa na cewa daga Ghana ma haka su ma network ya ɗauke, Allah Ubangiji ya kyauta. To wannan ya zame mana izina da mashagaltu da ayyukan alkhairi. Idan da muna zaton cewa ba za mu iya yin ayyukan alkhairin ba, to yanzu gashi Allah ya kawo mana, ya nuna mana dole za mu yi, domin in ya ga dama sai ya ƙwace ni'imar yanar gizo din. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya gyara mana kuma ya ba da ikon gyara waɗannan kafafe, ya sa su dawo aiki kuma a ci gaba da amfanuwa da su. Anan za mu ja birki mu tsaya kuma muna muku ban kwana, sai dai in Allah ya kai mu gobe ma ci gaba da gudanar muku da shirye-shiryenmu. Muna neman ku ci gaba da ƙarfafar Alfurqan Huda TV ta hanyar ainihin wato bibiyar mu tare da yin comment da like da sharing da gayyato mana abokan arziki waɗanda za su zo su amfana da alkhairan da muke ainihin yaɗawa. Kwa iya share na wannan shafi namu zuwa ga wasu shafuffuka domin waɗanda ba su da labarin wannan tasha su samu labari. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala da ya muku albarka, ya mana albarka tare da ku, ya haɗa fuskokinmu a gidan aljannar Firdausi. Ya Ubangiji, duk waɗanda suke tare da mu a wannan tasha a yanzu, da waɗanda ba sa nan sai daga baya za su zo, da waɗanda ma ba su zo ba, ya Ubangiji ka yafe mana zunubanmu gaba ɗaya, ka yi mana rahama, ka sa aljanna ita ce makomarmu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.